Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A bisa wannan gayyata da na samu ga wannan gida na TV Afirka mai albarka da suka ga dacewar cewa ana so a ga fuskata a wannan gida domin in ba da gudunmawa akan abin da ya shafi wato inda na taso, shine akan hidima ta Alƙur'ani. Da farko sunana Nafi'u Nasir Ali. An haife ni a nan cikin garin Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, a unguwar Dakata da ake kiranta cewa tsohuwar Dakata. Na fara karatu a wannan unguwa a gaban mahaifina da kuma malamina Malam Idris Ya'u. Daga nan kuma bayan na kai izifi 3 a cikin Alƙur'ani, sai aka kai ni makaranta a ƙaramar hukumar Gaya da take nan jihar Kano, Unguwar Harunawa, tsangayar Malam Gwani Malam Sani Mai Darasu. To a wannan ne inda na fara karatuna daga Suratu Nuhin alaihi salam. To har na kai abin da ya kai na yi sauka. To bayan na yi sauka na juyo da saukata, da na haɗa saukata ta biyu, to shine sai na fara satu, abin da 'yan tsangaya suke cewa to mutum ya ajiye takarda kullum sai dai ya wanke allonsa ya zo ya rubuta nisfi. To haka dai aka rinƙa yi har Allah ya sa aka yi sauka ta saukar satu ta farko, aka yi ta biyu, aka yi sauka satu ta uku. Kammala wannan saukar satu ta uku na ɗauko ta huɗu ne, sai su wato malaman gurin, wato kamar su akwai Gwani Uzairu Sani Gaya, da Gwani Muhammad Rabi'u Lawan Gaya, da Gwani Malam Ahmad Tijjani Gaya, Tijjanin makaranta, da Gwani Kabiru Muhammad, da dai sauransu da yawa. To waɗannan mun zauna a hannunsu, amma farkon wanda aka fara danƙa ni a hannunsa ne karatu, wato ya zama mai kula da ni a cikin wannan makaranta a ƙarƙashin wato izinin waɗannan malamai da kuma wato marigayi Gwani Malam Imamu Sani Gaya, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. To sai suka danƙa ni, suka duba yiwuwar a danƙa ni a hannun Malam Aminu, wato Gwani Aminu Gwani Lawan Sani Gaya. Malam Aminu mutum ne mutumin kirki, mai haƙuri, mai jan mutane a jiki, mai sakin fuska, mai haƙuri. A taƙaice dai yana da kamala ta Alƙur'ani ko na'am. To Malam Aminu shine muka zauna a gurinsa, ya rinƙa tarbiyyantar da mu akan hadda Alƙur'ani har Allah ya sa muka kai inda muka kai. To bayan wannan na gama sauka, na yi sauka ta satu ta uku, na ɗauko ta huɗu. To sai su malaman suka duba yiwuwar cewa na koma, wato a yadda suka auna suka ce duk abin da ake buƙata na Alƙur'ani a tasu tarbiyyar na samu. Allah ya sa alhamdulillahi na iya rubutun allo, na iya rubutu a takarda, kuma na iya karanta Alƙur'ani gwargwadon abin da Allah ya mun. To a wannan lokaci shine sai na dawo gida. To amma na faro sauka ta huɗu inda na sami izifi 18 kenan. To sai suka duba yiwuwar cewa ba a buƙata kuma, don a wannan izifi 18 ɗin kusan duk shamfari na rinƙa yi. An ce shamfari yadda ka sa allonka haka za ka ɗauke a gaban malami. Sai suka ce ba sa buƙatar wani abu, abin da ake buƙata an samu. To ina zuwa gida shi mahaifina Malam Nasiru, Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa, sai ya ce to tun da ka yi wa malamai nasu sun yaba, ni ma sai kai mun tawa saukar na gani. Haka na kuma ɗauko allona na wanki, na ɗora wannan karatu, wato sai na rinƙa yin rubu'i rubu'i kenan a gabansa. Ya danƙa ni a hannun Gwani Malam Yaƙub. To haka na ci gaba da yi sai da na yi sauka guda, shi ma a gabansa ya ce to ka yi mun sauka ta ni ma, ka yi wa malamai naka, ni ma ka yi mun tawa. Yanzu abin da nake so da kai, ga kuma takarda, sai a yi wa kuma wanda za su biyo baya. Ya samo takarda aka yanka min na kai wa shi Gwani Malam Yaƙub, ya kafa min alƙalami, wato ya ɗora min Suratu Fatiha da farkon Suratu Maryama. To sai ne sai na ɗora kuma sai na rubuta Alƙur'ani. To da na rubuta wannan Alƙur'ani ne shine sai ce to ka kammala abin da nake so, ka yi wa malamai nasu, ka yi min nawa. To yanzu sai ka dubi me kake so kai a rayuwarka, sai ka zo a baka shawara. To alhamdulillahi haka in na gano abu zan zo nemi shawararsa. To haka na ci gaba da rayuwa kuma na ci gaba da yi masa hidima duk inda zai sa ƙafarsa a garin nan ko wani guri. To insha Allahu ni zan ɗauke shi abin hawa na, na kai shi, na kuma in babu wannan zan iya biya masa kuɗin abun hawa ya je uzurinsa ya dawo. Haka dai muka ta zama har Allah ya raba mu da su lafiya cikin aminci da kwanciyar hankali da sanya albarka. Alhamdulillah. Wannan a taƙaice shine tarihin rayuwata da kuma karatuna a dunƙule. Tsarin karatu a makarantar tsangaya ta Gaya da muka je, na farko dai ba a bara. Duk wanda ka gan shi ya je nan gurin, mahaifinsa shi yake ɗaukan nauyin karatunsa. In mutum yana da hali zai iya ba da kuɗin wata. A nan za a ajiye wa mutum kuɗin da zai ɗan yi karya da safe kafin a gama abinci na makaranta na jama'a. Sannan dama na rana ƙa'ida mutum zai je, malamai daga cikin malaman makarantar mu akwai malaman da suke yin abinci na siyarwa, akwai kuma wanda ake yi a gari, ba takurawa, wanda kake so shi za a yi ma. To haka za a ji kowa za a ba shi kuɗin abincinsa na safe da kuɗin abincin rana. Sannan kuma kula da tsafta, duk wanda ya sa kaya sau uku a makarantar nan ba ya da abokai.
Idan ka sa riga ran Juma'a, Asabar to ran Lahadi za ka cire ta, amma kusan kullum sai mun yi wanka. Sai dai da sanyi ne yanayi na rayuwa akan yi kwana ɗaya biyu haka ba a yi wanka ba, amma dai a yanayi duk yau in ka sa riga gobe to jibi ba za a ganka da ita ba. To haka muke yi, kuma haka ma tsarin karatun yake. Idan ka yi rubutu ran Asabar, Lahadi to Litinin za ka sake, Talata Laraba za ka sake. Don haka in sati ya zo ran Lahadi za ka yi kuma ran Talata. Wato kenan duk wata mutum yana da izu ɗaya idan sumuni sumuni yake da sumuni biyu. To haka tsarin karatun yake. Kuma za ga alhamdulillahi zamantakewa tsakaninmu da 'yan uwa ba za ka raba 'yan rigima tsakanin yara da yara ba da ana wannan, amma babu wani abu da za ka ji an ce ga wani an kasa yadda za a yi da shi. Allah ya shiga lamarin makarantar, ana zaune lafiya da mutane da kuma yadda tsarin makarantar yake kaji yanda yake. Dan ba mai bara a makarantar mu gaba ɗaya, musamman ma almajirai sukan zo makarantar mu zaman siɗi waɗanda suke yawon bara. Alhamdulillah. Al'umman mutanen gari gaskiya suna yi mana kallo, wato akwai wani karamci da Allah ya yi mutanen Kano a Gaya. Idan a Gaya idan aka ce kai ɗan Kano ne, gani ake kaman ka zo daga Makka ne ko Madina. A yadda muke ji a nan haka ake kallon mutum da karamci. In dai mutum ɗan Kano ne to yana da kima a gurinsu. To sai ya zama gashi ɗan Kano ne kuma makarancin Alƙur'ani, sai ya zama a garin nan ana kimanta mu, ana mutunta mu sosai. Dan ba na manta akwai wata makarantar sakandare ta science ko Silagaye ce ne. Wannan makarantar idan mun je mun haɗu da ɗaliban makarantar ba a gane su waye 'yan tsangayar Malam Sani mai darasu da kuma 'yan makarantar science na boarding na kwana. Saboda mahaɗa ce inda ake yin wanki da inda ake ɗiban ruwan wanka. To sai ya zama sai kowa ai lokacin tafiya yayi sai a ga su sun yi can mun yi nan, sannan ake iya bambance mu domin da tsafta da nutsuwa da komai ba a bambance tsakaninmu da su. To ana idan an ga mutum karatun shi ya zauna a bakinsa ya iya, saboda kusan da tajwidi muke tafiya da karatun. Malaman mu alhamdulillah za ka ji karatunsu kamar Larabawa. Don kowanne daga cikin mu yana da laƙabinsa. Dan ni akan yi min laƙabi da Nafi'u Jabir saboda ina kwatanta muryar Sheikh Aliyu Jabir. Akwai wani mutum da yake muna kusa da gidan sarki, akwai kasuwa a gurin. To da sassafe in ya fito yakan sanya karatun Malam Sheikh Aliyu Jabir rahimahullah. To wannan karatun iska tana ɗaukowa. Ni kuma sai na ji kawai sai na ji ina murya. Wani abu da alhamdulillah da Allah ya min, in dai zan zauna da kai kai min karatu na minti ɗaya biyu, to insha Allah zan kwatanta muryarka ko waye kai. To sai ya zama a lokacin wannan na fi yawan ji saboda duk safiya sai na ji. To kawai sai na kwaikwaya. Su malaman dai da kansu Allah bana manta akwai Gwani Khamis Umar, shi yana nan. Shi Gwani Khamis Umar shine mutumin da ya sa aka kirawo mu gaba ɗaya da abokanmu, sai a ce wane kai ne wane, wane kai ne wane, wane kai ne wane. To ni kuma sai aka ce Nafi'u kai ne Jabir. To sai zama duk cikinmu ni kaɗai laƙabin ya bi. Akwai wane kai ne Hussari, wane kai ne Siddiqul Minshawi, wane kai ne Sudais, wane kai ne hatta kai wane kai ne Malam Sheikh Malam Aminu Zaina Allah ya ji kansa. To sai ta kai aka zo kana aka ce Nafi'u kai ne Nafi'u Jabir. To duk ciki ni kaɗai wannan sunan ya bi, kuma har yau ban ban wannan muryar ba, in nishaɗi ya tashi ina kwatanta ta. Tsarin karatun ana yin shi ne daga Asabar zuwa Laraba. Ran Asabar idan muka yi asuba, kamar yanzu a yi sallah asuba ƙarfe 5, to Allah ya da 6 mun gama tashi kowa ya yi alwala, zai zo ya ɗau allonsa ya karanta. Zuwa 7 8 za a tashe mu. Wanda yake da 'yan kuɗinsa na kuɗin abinci zai je ya siyo ɗan wani abu na karyawa kafin a gama abincin makaranta. Zuwa 8:30 zuwa 9 an gama abincin makaranta. Saboda yana da yawa, muna da yawa, aƙalla za mu kai 500 a lokacin. To wannan abinci kafin a gama, to sai mutum ya ɗan siyo ɗan wani abu wanda zai ɗan rage yunwa kafin wancan. Dama kuma an gaya mutane tsarin wanda ya ga dama zai ga yana da hali zai iya ba wa ɗansa kuɗi sau biyu da safe da rana, wanda ba zai iya ba kuma sai ɗan nasa sai ya haƙuri zuwa lokacin da za a gama abincin rana, abincin safe. To a wannan lokacin muna yin karatu daga ƙarfe 6 zuwa 8 na safe. Wasu ma duk a nan suke haddace allonsu. To idan mutum bai haddace a nan ba, to idan mun je mun ci abinci ƙarfe 9 za mu dawo. Idan mun dawo ƙarfe 9 10, malam zai kuma cewa wanda zai hadda ya zo yi. To idan mutum bai samu hadda ba a nan, to sai kuma a tsallaka zuwa 11, shine za a tashe mu daga makaranta. Idan an tashe mu ƙarfe 11, wanda yake zai hadda ya zo yi, wanda sai a bashi dama zuwa 12 ya biya allonsa. In bai bi 12 ta sai a ce ya bari sai gobe, amma sai an ma horo da sai ya ɗebi takara. Ba zai tunda bai haddace allo ba, to horon da za a yi masa shine je ya ɗebi takara ya rinƙa. Sai ga mutum yana kuka yana karanta Alƙur'ani, ko yana kuka bai haddace allonsa ba. In dai kaga kukan ɗaya daga cikin mu a gefe, to allo ne bai haddace ba. Kuma sai ya zama akwai ƙalubale guda uku yana bin ɗalibi.
Na farko wanda ya wuce ka zai ce baka isa ka kamo ni ba. Wanda kuke sa'a da shi cewa zai sai na wuce ka. Wanda kuma bai kai ka ba a bayan ka sai ce sai ya kamo ka. To sai zama dole mutum ma ya dage ya karatu. To idan mutum an yi haka bai ba, to shikenan sai a ware shi, sai a fitar da shi daga cikin wannan tsarin masu himma, sai a kai shi gefe. To haka take tafiya makarantar kajin da muke. Sannan lokutan karatu daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 8 na safe, daga 9 zuwa 11. To daga nan kuma mutum za mu tashi in 11 ta yi, wanda zai wanke allonsa ya rubutu ya je ya wanke ya yi, wanda ba zai rubutu ba ya je ya taƙara. To Allah ya kai mu sai ƙarfe 3 na rana sai mu dawo. Sannan an ci abincin rana kenan. Idan mun ci abinci ƙarfe 3 mun fito, masu wanka sun yi gaba ɗaya, to sai a fito ƙarfe 3 sai a shiga makaranta. Ƙarfe 4 sai a tashi a yi sallar la'asar, sai mu ci gaba da karatu. To sai ƙarfe 5 zuwa da rabi, idan ana yin sallah ƙarfe 6, to sai mu tashi 5:30. Idan muka yi magariba to sai mu dawo, sai kuma a yi tilawa a lokacin. Wanda yake da gwargwadon abin da Allah ya hore mishi na tilawa ya ta yi. Wasu kaga shi kaɗai yake, wasu su biyu, wasu su uku, wasu su biyar. Haka za ga wannan ya kama ya ba wannan. Amma ba a fiye yin wannan mutum biyar ɗin ba saboda halayya ta yara akan yi wasa. Baya wuce mutum biyu, mutum ɗaya haka za gani. In yayi yawa mutum uku, su ma sai an yadda da ba masu wasa ba ne ake barin su su uku su zauna su yi tilawa. Amma biyu ne ɗaya, biyu ɗaya, biyu ɗaya, biyun ma ya fi yawa saboda wannan yana iya tashi wannan. To idan mun gama daga kamar daga magariba kenan zuwa isha, to zuwa isha an gama abincin dare. To idan muka ci abincin dare kamar misali ƙarfe 8 zuwa 8:30, to sai mu zo mu kuma zama a makaranta. To Allah da 10 na dare kuma sai a tashe mu, kowa sai je ya kwanta. Sai asuba kuma za mu kuma tashi a ci gaba da karatu. To wannan haka shine tsarin karatun. To mu makarantar tamu ta yi kama da ta zamani, amma almajiri kamar yadda sauran 'yan uwa suke faɗa wasu tsangayu, mu tsangayar tamu ta gata ce. Babu irin wannan abubuwan da ake na a kunna wuta, dan na wuta ce ta zamani ta lantarki ake mana a wannan guri. To don haka almajiri a dunkule shine mutumin da yake neman, kamar istilahi na malamai na tsangaya, shine mutumin da yake neman karatun Alkur'ani, ana kiran shi da suna almajiri. To amma cikin waɗannan akwai kashe-kashen su wanda mu a wancan mu makarantar mu babu wannan tsarin, sai dai akwai shi a cikin sauran makarantun tsangayu. Ko a ce mutum wannan titiɓiri ne, ko wannan a ce ƙolo ne, ko wannan a ce gardi ne, ko wannan a ce malam ne, wannan a ce gwani ne, wannan gangaren. Mu a wannan makarantar ba mu da tsarin wannan sunan, amma kalmomin suna yawo a cikinmu. Amma su malaman ba su zaunar da mu sun mana wannan ƙa'ida idan an ga wani a ce yana layin titiɓiri ko an ga wani a ce yana layin ƙolo ba. A'a, haka dai aka tafi da mu. Kuma ba za ka ga kuma a makarantar wani abun ban sha'awa tsakanin malaman da almajiran da 'ya'yansu ba za ka fa gane wannan ɗan malam wane ba ne, wannan almajirin wane ne. Yanzu misali kamar shi gwani Malam Imamu Sani Gaya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai ɗansa yanzu Dr. Abdulbasit, ya yi daktarin ɗin shi akan Alƙur'ani shi ma. To Abdulbasit da na girme shi, da ni da shi ba za ka bambance da ni da shi a wurin mahaifinsa ba. Haka zai kira mu ya bani kuɗi na je akwai wata baiwar Allah mai sai da waina. Na je na siyo wainan nan ta zuba man shanu, kafin a zuba layi ya zo kaina sai ta zuba min tawa na ci. Idan na ci sannan kuma sai ta ɗauko ta zuba min. Idan aka zuba zan kawo malam. Idan muka yi karatun nan zuwa ƙarfe 9 an tashi za a karya, sai ya ce to za mu raka shi gona. Ba abin da muke mun je gonar. Saboda mahaifina da na tambaya sai ya ce gashi nan a tarbiyyantar da shi. To malamin saboda ya nuna masa ko da zai tambayan kawai sai mu tafi gona. Idan muka tafi gona sai ya ba mu guri mu zauna. Idan muka zauna me masu noma suna yi, shi kuma da motarsa yana zaune yana kewayawa yana duba gona. Idan ya gama wannan abincin da aka tafi shi wainan nan zai ɗauka ya ba ma'aikacin shi ɗaya, shi ma kuma zai ci ɗaya. Idan ta kai guda 10 a kwanan nan ba zai ci uku ba, sai ya ɗauko ya ba mu ni da ɗansa Abdulbasit. To sai mu zo sai mu ɗauka sai mu ci. Idan mun dawo gida kuma ya ce mu je gidansa mu ɗebo ruwan wanka. Shi ɗan gida ne zai shiga gida ya wankansa, in kuma an tsare gida zai fito na wurin almajirai na makaranta zai. To haka muka rinƙa rayuwa, ba za ka bambance ɗan malamin da kuma almajiri ba, yanda ake tarairaya da yadda ake bibiya. Eh, ƙwarai da gaske. To bara a ƙasar Hausa kamar yadda take a asalinta yadda na fahimta, mutumin da yake karanta Alƙur'ani a da za a ga ba shi da wanda yake kula da shi, ba ci ba sha, ba wanda zai ba shi wani abu. To idan ya dubi wannan hali kuma dole rayuwa ɗan adam sai ya ci zai rayu.
To idan ya ɗan samu wani lokaci da ya ga ana yin cin abinci kamar da safe, to zai fita ya je ya zauna a maciya, da akwai irin maciya da ake ta unguwa kamar a can. Idan mutum ya je gefe ya zauna, to wannan ya fito daga gidansa, wannan ya fito, mai ƙosai za ta kawo, mai waina za ta kawo, irin wannan kaya na karyawa ta ƙasar Hausa. To idan sun duba sai a ce ga wane can, wannan ya rage rage sai a tara mai. Idan ya ƙoshi, ya ji ya ƙoshi, to zai ci wannan abin ya ƙoshi sai ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. Wannan shine bara. Yana neman abin da zai ci don ya rayu ya karanta Alƙur'ani. Amma yanzu an maida ita sana'a. Za ka ga mutum ya fi ka lafiya, ya fi ka wadata, ya fi ka kyakkyawan tufafi, amma za ka gan shi ko da wannan maula ce wadda ya fi ka kyakkyawan tufafi, amma za ka ga mutum ya zo, idan wani ka ce mishi gashi ba ka da canji, in ya fito ma da kuɗin da zai baka canji, sai ya ga kai da kana da wannan kuɗin ba inda za ka gida za ka koma. Amma shi bai wadatu da abin da Allah ya bashi ba, ya mai da wannan bara. Ba na mantawa akwai wanda ya zo ko aka yi musu kwatance, suka zo suka same ni. Wai zuwa suka yi musu addu'a wai da Allah in sun fita bara su rinƙa samu. To abin da sai ban mamaki. To amma dai bara a ƙasar Hausa, ga yadda fahimta shine mutum ya nemi abin da zai ci wanda zai riƙe shi ya je ci gaba da karanta Alƙur'ani. To shawara da zan ba gwamnati akan hana bara. Bara gaskiya ko roƙo ba abu ne mai kyau ba a ɗabi'a ta musulunci, inda ya wuce buƙatar mutum. Domin akwai ayoyin Alƙur'ani da suke magana idan mutum ya zo gurinka nema kada ka hantare shi ko kada ka kore shi. Wasu kuma ko ma ba su nema ba ana fuskantar yanayin da suke ciki saboda kame wasu a ɗauka a taimaka musu kamar yadda ake a baya. Za ga idan mutum yana da hali sai ya ɗauki nauyin wasu mutane wanda za su zo gidansa. Ba na manta mahaifina, mun taso mun ga tsirarin mutane a gidanmu, mun zata 'yan uwansa ne, ashe almajirai ne na unguwa. Shi nan tukunyarsu ba a bambance 'yan gidan da su. Yanda muke shiga ɗakunan mahaifanmu mai uzuri ko a aike mu, haka su ma ake aike su su shiga. Mu mun tunanin 'yan uwansa ne, sai daga baya muka yi wayo sai muka gane ashe almajirai ne. Ya ɗauko su ya ja su a jiki, kuma kullum ya dawo zai ci abinci da daddare sai ya ce a kira mishi malam wane da wane. Kaga sun zo sun taru aƙalla su bakwai sun ci abincin nan. Duk ran da ko ba a same su ba sai dai ya ɗan ci kaɗan ya haƙura a mayar. To gaskiya da haka ake ɗaukan nauyin malamai. To amma yanzu wani yanayi ya zo na zamani, sai ga yanzu ba za a iya ɗaukan nauyi ba. Kuma gwamnati sai ta ga cewa wannan zaman da ake akwai illa, mutum ya zauna ya ta roƙo ya ce a bashi a bashi. To sai take ganin bari ta hana. Amma idan gwamnati za ta hana, na farko ta fara dubawa kamar yadda an san sun tantance su wane ne suke da buƙatar taimako na haƙiƙa. Shikenan sai a duba tsangayar gwani wane, tsangayar malam wane, ɗalibanka nawa ne a duba. Idan sun kai guda 100 sai a ga wani irin taimako za a ba su. Duk wata abin nan ba zai gagari gwamnati ba, tana iya ciyar da makarantunta na kwana na boarding. To don haka shi ma abin da za a yi musu wannan ba zai gaza wancan ba. Kuma wani abu na alkhairi kamar da Annabi alaihi salatu wasallam ke gaya ke cewa abincin mutum biyu ya ishi mutum huɗu, abincin mutum huɗu ya ishi mutum takwas. To kaga idan an duba ko da rabin abin da suke ake ganin ne na waccan aka ba su, su ma zai iya riƙe su. To wanda shawarar da nake ba gwamnati, kafin ta hana bara ta fara dubawa wace hanya za ta bi ta wurin taimakawa waɗannan mutanen, kuma a duba mutanen na haƙiƙa wanda ya kamata a taimake su. Kenan idan an kama yaro ko an kama mai bara, daga ina kake, gu kaza, tsangayar na kaza, sai a ce mishi me yasa, sai a tambayi malamin ya aka yi ya fito bara. Kaga sai a ce ba a sani ba, ko kuma a'a ba ɗan nan ba ne. To amma idan gwamnati ta yi wannan ta tabbatar, tana ganin ba wani abu ne, ba ma sai ta hana barar ba. Tun abin da yake fitar da su nema ne babu, to an kawo musu shi kenan, falillahi alhamdu. Yanzu kamar yadda Khalifa Khadimul Qur'an, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u yake yi. Kaga shi gida unguwa guda ya ware duk mahaddata ne, ba za ka je ka ga mutum yana bara a gurin ba. To don haka wannan ita ce hanyar da gwamnati ya kamata ta bi, wane taimako za ta ba waɗannan mutanen. Amma irin wannan masu bara a kan titi ko makamantansu, kaga dama ba almajirai ba ne. Sai dai ko dai Allah ya mana muwafaƙa gaba ɗaya. 'Yan uwa masu kallo da saurare, ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Oh, Kur'ani hasken rayuwa.